Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na sharhin jaridun karin kumallo. Shirin sharhin jaridu shi ne da ya saba ɗauko wasu daga cikin labarai sannan mu tattauna da bakin da muka gayyato. A yau muna tare da Malam Abdulkadir Muhammad, tare da shi da mu tattauna a cikin wannan zauren. Muna maka barka da shigowa.
Ina samun.
Fatan kuma an tashi lafiya. Bari mu je kai tsaye akan wannan labarin inda aka ga Attorney General na ƙasa yana bayanin cewa lallai ya kamata a ringa sake ma ƙananan hukumomi mara su ringa aiwatar da zaɓuɓɓukan su don ganin cewa sun samu ci gaba da kuma al'ummarsu sun samu ci gaba. Malam Abdulkadir, me zaka ce akan wannan batun na Attorney General na ƙasa?
Eh, gaskiya maganar da na gani na Attorney General, wannan abu ne wanda daman an yi ta ƙorafi a kai kusan tun da aka daƙile abin, gwamnoni suka zo suka yi amfani da wannan dama suka juya wa kansu, wanda da daman ƙananan hukumomi suna da wannan 'yancin. Kuɗinsu, komai nasu direct zai tafi zuwa asusunsu ne. To amma daga baya da aka yi ƙarfa-ƙarfa aka ƙwace musu wannan 'yancin. To gaskiya maganan da ya yi, ni na gamsu da cewa lallai da za a ba wa ƙananan hukumomi 'yancinsu, da talaka sai ya fi cin romon demokuraɗiyya fiye da a ce a yanzu halin da ake ciki. Wadda idan ka duba a cikin ƙorafin da ya yi, ya yi magana akan State Electoral Commission nan, ba hukuma mai yin zaɓe na mallakin jiha, wanda su suke da hurumin yin wannan zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi. Wanda a ciki zaka gani kusan a yanzu mafi akasarin state ba ma zaɓen ake yi ba, kawai ɗauki ɗaura ake yi. Kawai gwamna in ya ga dama sai ya ce kai je ka local government kaza, wane da wane da wane sun yi mana yaran siyasa, su ne kansiloli. Sai ka tarar mutumin da ba mutane suke son shi ba, wanda an ce daman shi irin su ciyaman, kansila ɗin aiki za a yi wa al'umma. To sai ka tarar mutanen da ba sa son shi, wanda bai son mutane ba sa son shi, shi gwamna dan yana son shi sai ya ɗauko ya ba shi kansila. To ta ya kake tunanin za a wa mutane al'umma aiki? Kaga bayan da maganan aiki zai kasance a wannan wajen. Wanda in ka ɗauka a ƙarƙashin yin wanda state da suke yin zaɓen ma, idan ka ɗauka misali in zaka kawo, zaka tarar akwai state da yake da local government kamar 44. Amma a cikin 44 ka ji an ce ma an yi election 44 na 44 gabaki ɗaya. Misali a ce A party, A party ko B party ko C party, a ce A party nan ita ta ci gabaki ɗaya. Kaga ai a matsayin misali na hankali, kai ka san cewa akwai wani abin da ake yi a ƙasa. Wanda wa'ansu da za a zo yin zaɓen, wanda ya ci primary election a party da take da gwamna, automatically shine kawai ɗan takara kuma shine wanda ya ci takara. Saboda cewa za a yi wane a waje kaza wane muke so, a waje kaza wane muke so. Kaga a nan waje in kai la'akari an danne wa banda ita ƙaramar hukuma an danne mata hakkinta, akwai su mutane karan kansu an danne musu hakkinsu, wanda idan wani party ya tada ɗan takara kaga ba daman yadda za a iya karɓa wannan yankin. Amma idan ya zamanto direct kuɗin local government yana zuwa asusunsu, kaga gwamna ba shi da interest, ba shi da wai lalle yana da damuwa lalle sai na ɗaura wani saboda in samu wani abu. Abin da yake damuwa suke lalle sai sun ɗaura wani. Idan sun ɗaura, duk abin da suka yi a ƙarƙashin wannan local government ɗin, kai da aka ɗaura ka baka isa ka buɗe bakin ka kai ba. Saboda wani chairman za gani ko kansila iya salarinsa kawai yake ci. Bai sai wa mutane ko kwalbati wannan bai sai yi ba. Sai dai in gwamna ya zo ya yi. To kaga in kai la'akari da irin wannan sai ka tarar ana tauyewa al'umma hakkinsu, wanda roman demokuraɗiyya da ya kamata a ce talakawa sun samu ba sa samu. Gaskiya ni ina gani a wannan babi.
To amma akwai wani ɓangaren da wasu sukan yi ƙorafin cewa kada kuma su ma ɓangarorin su local government a sake musu mara su fara gudanar da zaɓukansu. Sannan kuma su ringa zamanto suna ɗaura wa mutane kansiloli na gunduma-gunduma. Ya zama da cewa kamar yadda ake yi a can sama a cikin jiha, su ma su kasance a cikin ƙaramar hukuma suna irin wannan. Ba ka ganin dalilin da ya sa kenan gwamnati suke ƙoƙarin riƙe ɓangaren, wato in aka zo gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙananan hukumomi su yi ƙoƙari su riƙe, kada su ma wato ciyamomi na jiha na ƙaramar hukuma su ringa ɗaura mutanen da ba su dace ba a cikin ƙaramar hukumar?
Ni ina gani gaskiya ƙarƙashin yin zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi, da za a ɗauke shi ɗungurungum gabaki ɗaya a miƙa wa wannan INEC. Ya zamanto ita za ta gudanar da wannan zaɓe gabaki ɗaya. Kaga ai nata da take na ƙasa, Ko da akwai magu-magu da za ka yi, za ka ga akwai sauƙi, tunda za ka ga shugaban ƙasa yana takara a state nashi ya iya faɗuwa. Kaga me yake nuna cewa lallai akwai mutane suna zaɓen abin da ransu yake so, ba lallai abin da aka cusa musu ba. To ina gani da shi ma wannan nasu wanda za su zaɓen wa ƙananan hukumomi, da an kai shi ƙarƙashin INEC gabaki ɗaya, a ce ita take da hurumin wannan abubuwa, da zai kawo sauƙi. A ce na state a ce a cire a ƙarƙashin state, ya zamanto gabaki ɗaya kowa suna da zaman karan kansu ne. Kaga za zama suna da 'yancin su yi abin da ya dace, ba abin da za a sa su ba. To idan ka dawo maganan da ake, shi ciyaman idan an ba shi 'yanci ya yi zaɓe, to ina yake da daman da wanda a ranar da za a zaɓi ciyaman, a ranar ake zaɓen kansila? Akwatin da a polling unit da za a dangwala a zaɓi ciyaman, a polling unit ake dangwala a zaɓi ciyaman, kansila. Haka in layi za a bi, zaka ga ga layin lokacin ana yin tige ɗaya ƙato bayan ƙato, za ga ga layin da ake zaɓen ciyaman, ga kuma layin da ake zaɓen kansila. To mutumin da yanzu yana ƙoƙarin ya Allah ya samu shi ya tsallake siraɗi, ina yake da hankalin da zai ce ya kawo wani?
Kaga lokacin hankalin shi ma burin shi kawai shi ya kawo kanshi.
Kaga lokacin burin shi ya kawo kanshi ne, wanda a yanzu in kai la'akari zaka duba me yake kawowa irin zaɓen state da ake yi, zaka ga irin na member House of Assembly ko rep da ake yi, zaka ga gwamna hankalinsa a wannan ranan shi fa ya za a yi ya ci zaɓe ne. Kaga baya tashi ya ce ya za a yi lalle sai na kawo wani. Kamar misali kana da state naka, kana da local government naka guda 44, kaga dole za a samu member House of Assembly guda 44, dan akwai wasu local government da kana ga za a samu, ana iya samun member House of Assembly har biyu. To ina kake tunanin yanzu idan za ka kawo, ya za ka yi? Kaga yanzu za ka bi kana ƙoƙarin ka kawo mutum 44, ko kuma state da yake da local government 27, za ka je kana ƙoƙarin kawo mutum 27 ne? Kaga za ka yi ƙoƙarin, kana ƙoƙarin kawo da kanka yanzu, kai ya za a yi ka ci a wannan akwatunan su din? Sai dai ka haɗa kai da su a sunan su taimaka ma, ku yi taimakekeniya dukan ku tsallake, su ma su taimaka ma.
Kai ma ka taimaka musu, su ma su taimaka.
To ina gani ko an bawa hurumin wannan local government, kuma ba alamun a ce wai wannan zaɓe zai zama to ai ciyaman shi zai naɗa kanshi, shi ma yana ƙoƙarin naɗuwa ne a wannan rana. Gaskiya ne.
Amma kuma akwai wani ɓangare kuma na biyu, ya kamata bayan an ba su cin gashin kansu wajen ɓangaren zaɓe, ya kamata a ce duk wani kuɗaɗen su ya zama na ce yana shigowa cikin asusunsu ne ba tare da na gwamnatin jiha ba. Kaga saboda kaga irin wannan ƙorafe-ƙorafen da suke faruwa, saboda yawanci gwamnonin kuɗin yakan shigo a cikin asusunsu sai su ƙwace gabaki ɗaya su riƙe. Sai dai kaga ƙoƙarin su kawai su rinƙa haska wasu a ƙaramin hukuma da take cikin jihan, domin kowa ya zo ya ga irin ai jiha kaza an yi aiki, jiha kaza an yi aiki. Sauran kuma ƙananan hukumomin kuma sai a bar su kamar saniyan ware, ba a musu wasu ayyuka, sannan kuma al'ummarsu suna fama cikin wani yanayi. Ina ga kamata yayi duk da haka, bayan an sake ma ita local government wannan hurumi na su yi zaɓen su da kansu, sannan kuma a rinƙa sake musu kuɗin su ya shiga cikin asusunsu domin su aiwatar da aiki da kansu.
Gaskiya kamar abin da ka faɗa, ina gani a lokacin da aka yi cewa joint account tsakanin state da local government, a haɗa account nasu, kaga da a rabe ne, kowa na kan ɓangaren nashi. Da aka ce ƙorafin da aka kawo a lokacin cewa local government chairman local government suna wadaka da kuɗaɗen al'umma, sai aka haɗa kuɗin, sai aka ɗauko aka kawo. Da aka haɗa wa state, sai ya zamanto wadaƙan da ake da kuɗin har gwara ma a bar shi yana hannun local government. Idan ciyaman yayi wadaƙa, ana da hurumin a kama shi, a gurfanar da shi, a karɓa a kotu. Kuma idan yayi wadaƙan ma dai talakawa za su amfana. Sai ya zamanto yanzu za a kawo kuɗin, shi bai yi wadaƙan ba, ya an ɗauka an miƙa wa babban. Babban da aka miƙa wa dan kar a yi wadaƙa a yi aiki, shi kuma maimakon a ɗauka kuɗin da na local government ɗin nan a ɗauka a yi mata aiki, hakkinta ne, tun daga federal government kowa ya ɗauko hakkin shi ya ɗauko ya kawo, aka ce ai hakkin wannan mutumin da yake. To maimakon a mar aiki da hakkinsa, sai a ɗauki hakkinsa sai a ɗauka a kai wani waje daban a zuwa a yi aiki daban. Kaga hakkin da ya kamata a ce an basa, sai kaga ba a basa ba. In kai la'akari a ƙarƙashin irin wannan, akwai kaman akwai state da na gani kuɗin local government ne na ƙananan hukumomi, sai aka ɗauka, sai aka zo cikin birnin, sai aka yi gadoji ko aka ba da contract za a yi gada. Kaga wannan gadan, wanda gadan a wannan lokacin su mutanen local government ba sa buƙatan gada.
Sosai.
A wannan lokacin za ka tarar shi mutumin da yake local government yana buƙatan asibiti ne, yana buƙatan hanya ne, kwalta wanda zai ɗauke shi ya kai shi cikin birni, yana buƙatar ruwan sha, yana buƙatar wuta, yana buƙatar tsaro. Shi ba a mar wannan ba, an ɗauka an zo an yi kada. To me zai kashi shi, me zai kashi ma cikin birni?
Kaga kamar dai an toshe musu wasu hanyoyi.
Kaga an toshe musu, amma in kuɗin na asusun local government nasu ba, kaga shi ma ciyaman na local government zai yi ƙoƙari ya yi aikinsa, su local government su yi aiki ƙarƙashin wannan local government nasu. Yau lalle mutane abin da suke buƙata su za a musu. Gaskiya idan aka tashi sakewa, ina gani a sake musu mara ga baki ɗaya. Wanda akwai wani sanata da na ga yayi wannan ƙorafi, Kawu Sumaila, yayi ƙorafi akai, wanda ya ce ya sani akwai tsofin gwamnoni wanda suna house, suna sit na sanatoci, har gobe suna cin gajiyan wannan curewan da aka yi. Har gobe suna nan suna cin riban gajiyan curewan da aka yi. To kaga dole za su yi zai facing matsaloli, amma gaskiya da za a fahimci hakan a bawa ƙananan hukumomi, da ƙasan ya ɗan buɗe, sannan su ma manyan da aikin ya ɗan zo musu da sauƙi. Tunda ni na san state ɗin da na ji ana ƙorafi cewa a local government an samu gwamnan da idan aiki a local government, in gida ɗaya za a gina mai ɗaki ɗaya, ba zai bayar wa ciyaman na local government contract ya aikin ba, sai dai shi ya je ya aikin da kanshi ko kuma ya tura wani daga wajen da kusa da shi ya je aikin.
Kaga mutanen ƙauye ma ba za su amfana.
Kaga ba za su amfana ba. Wanda in ka hada da irin wannan, akwai wanda na gani wani magana da shi shugaban ƙasa ya yi a ƙarƙashin maganar da ya yi na hanyar da za a zai yi daga Kalaba zuwa, daga Lagos zuwa Kalaba. Yake maganan yin aiki a waje yana taimakawa mutane da yawa su samu. Akwai wani zai samu direct, akwai wani zai samu indirect. To kaga yanzu ya zamanto wanda zai samu shi chairman local government da za a bashi, akwai wanda zai iya bawa yan kwangila, kaga na ƙananan hukumomi za a bawa. To in gwamna zai bawa dan kwangila, wanne zai bar? Kaga ba zai nemi dan kwangila na karamar hukuma ba, sai dai ya je nemi Na jiha ya je bashi.
Na jiha.
To kaga abin da ya kamata a ce ya buɗu kowa ya amfana, sai aka rufe shi, wa'ansu mutane kaɗan ne suka amfana. To gaskiya ina gani a irin wannan fage.
To bari mu je kan wannan labarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jawabinsa da yake cewa wannan hanyar da za a fara yin shi daga Badagry zuwa Kalaba, wanda zai laƙume kuɗin kusan kuɗi har naira tiriliyan 15. A cewarsa ya ce wannan hanya zai amfani sama da mutane miliyan 30. Shi Malam Abdulkadir, kana ga hanyar da za a yi zai iya amfanan wannan mutum sama da miliyan 30 ɗin kuwa yadda shugaban ƙasa ya faɗa?
Gaskiya zai iya amfanan mutane miliyan 30, saboda idan ka duba yanayin tsawon hanyar, za ka duba hanyar da yake da kilomita ɗaya ɗaya har kilomita 700. Kaga ba ƙaramin hanya ba ne. Wanda a ƙarƙashin hanyar an yi lissafin gidaje da za a rushe suna kan hanyar, manya-manyan gidaje, akwai gidaje masu tsada, akwai unguwanni da yawa hanyar zai bi ta kai. Wanda zai, to kaga wajen rushewa da wajen zai bi ta cikin birni, zai bi ta kusa da birni, dole za a samu hanya. Wanda kuma aikin za ka gani in ka ga lokacin abin da aka ɗauka, specific time da aka ɗauka, kusan shekara 8 zai yana aiki. Aikin ana yi kafin a ƙarasa. To kaga duk aikin da zai iya ɗaukar tsayi tsawon lokaci na shekara 8, to kaga mutum nawa zai iya rayuwa a cikin shekara 8 in babu shi? Kaga an yi replacement na wani. In ma yanzu ba a samu figures na mutanen da suka yi amfani kai tsaye a yanzu daga fara aikin miliyan 30 ba, kafin zuwa aikin ana tunanin zai iya kaiwa miliyan 30. Kuma abin da na gani a cikin labarin shi shugaban ƙasa yana magana cewa a ba da wannan aikin yana ɗaya daga cimma manufarsa da ya yi cewa na kamfen nasa, cewa lalle Renew Hope ɗin nan da ya yi magana akan sabon abin da ake buƙata zai iya, akwai alamu a ciki, tunda hanya ne daga Lagos. Kaga Lagos kuma asali garinsa kenan, tun daga Badagry zai bi, zai ratsa state state, kusan state ina ji kusan tara kafin ya tafi har Kalaba.
Tara.
Ya ce to kaga kuma wannan hanyar a taƙaice ina ji ba su da babban hanya express irin wannan. To kaga zai amfani mutane da dama, wanda in kai la'akari irin wannan hanya, in irin wannan aiki in aka bayar, akwai wanda a cikin leburori da suke, banda lebura da zai amfana, banda contractors, banda injiniyoyi da za su zo su yi amfana, akwai wanda kawai abinci zai zo ya siyar, wani ruwa zai zo ya siyar a wajen. Kaga mutane da yawa za su amfana. Kuma wanda ba shi da aiki zai samu aiki a wannan wajen kafin a ce an gama aikin. Gaskiya ina gani ƙarƙashin maganan cewa za a iya samun adadin wannan mutane, zai iya yiwuwa a iya samun hakan, zai iya yiwuwa ƙasa da haka, kuma zai iya yiwuwa fiye da haka. Abu ne wanda ake tunani. Sai dai abun dubawa a nan, Shin da a ba da sabon aiki wanda zai ɗauki, zai amfani mutanen Najeriya mutum miliyan 30, kuma zai laƙume kuɗi da ya kai kusan tiriliyan kusan 8.
Tiriliyan sha 14 da wani abu zuwa sha biyar.
sha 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 huɗu da wani abu, 14 da wani abu zuwa 15. To me kake tunani idan dai har mutum miliyan 30 zai amfana? Shin a ƙasan fa akwai abubuwan da kuma kusan mutum miliyan 100 ko miliyan 50 suna buƙata wanda an fara musu ba a ƙarasar ba? Inda an ƙarasar za su rayu su ji daɗi kuma za su samu sauƙi. Sannan wa'ancan mutum miliyan 30 ɗin su ma za su iya cin gajiyan wannan wanda aka fara ba a ƙarasar ba. To me zai hana ba za a zo a ƙarasar da wanda aka fara ba? Wanda idan ka duba daga Abuja zuwa Kaduna, gwamnatin Buhari ta yi ƙoƙari, ba za mu ce ba ta yi ƙoƙari ba, tunda duk a cikin aikinta dai wanda abin a buga a zo a gani, ina gani ko da nan gaba zai iya buga ƙirji zai ce a shekara na 8 na yi hanya daga Abuja zuwa Kano.
Amma kuma ba a ƙarasa.
Gaskiya Eh, ba a ƙarasa ba. To da wannan gwamnatin za ta duba, tunda alƙawarin da shi shugaban ƙasa Tinubu ya yi cewa lallai inda shugaban ƙasa Buhari ya tsaya a nan zai ɗaura. Duk da muna so ya ɗaura akan abubuwan alheri ne ba na sharri ba. Kaga haka ai duk abubuwan da yake daidai sai a ɗaura akai, abubuwan da yake kuskure kuma sai a barwa mai shi kayan shi. Da ya zo ya mai da hankali a cikin ƙanƙanin lokaci, kamar yadda na ga irin yadda ayyukan da ake a cikin birnin Abuja. Wanda in ka lura cikin birnin Abuja duk ayyukan da aka bayar tun lokacin El-Rufai, akwai hanyoyi da tun lokacin El-Rufai aka ba da su. Na ga an mai da hankali, shi ministan ya ba da ƙaimi lalle ana yin su, an su an gama su, an su sun kai kaga cikin shekara ɗaya shi minista kaga bai kai shekara ɗaya ba. To da wa'annan ayyukan aka mai da hankali a zamanto babu wani aiki sabo. Wannan tsofi duk an gama su. Kaga idan aka ba da wancan ba wanda zai ce me yasa aka bayar ba a gama wani ba. To amma ba a gama wanda ake da su a hannu ba, kuma an sake ɗauko an ɗibi maƙudan kuɗi, ko da kuɗin ba a lokaci ɗaya za a bayar ba, an ɗibi maƙudan kuɗi an ɗauka an ce za a bayar za a yi aiki. Kaga tsakani da Allah ni ina gani kaman abin da wa'ansu akwai wani masu wani mai maganan barkwanci ko kuma akwai masu sharhi da suka yi magana akan asali ma hanyar contract da za a ba kamfanin da za a ba shi wannan hanyar, ana zargin kamfanin yana da alaƙa da kusan gidan shugaban ƙasa.
Kuma akwai abin da ya kamata a ce a nema da kowa ne ya amfana.
Shin a bawa wanda yake da kusa da gidan shugaban ƙasa, ni a nawa fahimta, ai su ma 'yan Najeriya ne.
Amma sun cancanta a bi ko.
In dai sun bi ka'ida sun cika ka'ida, ni a nawa fahimta na ba laifi ba ne in dai za su yi wa mutane abin da ake buƙata. Tunda yanzu idan zaka je ka ɗauko kamfani daga wani ƙasa, ka zo ka bashi kuɗin ƙasan ku, sai ya zamanto mallakin ɗan ƙasan ku ne ko da yana shugabancin ku, sai ka bashi kuma ya muku, tunda har kun yarda ya shugabance ku dan ka bashi kayi, ni a nawa fahimta duk da shugaba masu masanan doka suna maganan cewa hakan ba lalle ba ne in kana shugabancin ƙasa ka ba da abin da ya shafi kai ya saba ƙa'ida. Duk da yanda aka faɗa ba kai tsaye ba ne, ana faɗin cewa akwai wani na jikin shugaban ƙasa wanda yana ɗaya daga cikin daraktocin kamfanin ne. To kaga bai zama kamfanin kai tsaye ba. To ni ina gani gaskiya da irin wannan zarge-zargen da shi shugaban ƙasa ya haƙuri, ana abin da ya kawo zarge-zargen shine ana tunanin kaman kuɗin za a yi sama da faɗi da kuɗin ne.
Da wasu ma suna ganin kamar kuɗin yayi yawa.
Yayi yawa. Tsakani da Allah kuɗin yayi yawa. Duk da an ce akwai bridge a cikin hanyar, akwai gidaje da za a rushe, akwai gidajen da aka ce gida guda ɗaya ya kai kusan biliyan, ina gani kamar akwai gidan da ya kai biliyan 3 ne ko biliyan 2 da wani abu za a rushe akan wannan hanya.
wanda za a rushe
To kaga da an ƙarasar da abin da yake ƙasa, da sai Najeriya sai mun fi cin amfanin ta gaskiya.
To bari mu je kan wannan labarin inda wannan ƙungiya ta Serap ta kira shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a daidai lokacin da yake shiga shekara guda inda ya je wato birnin Lagos yake ƙaddamar da ayyukan da ya aiwatar. Sun kira shi da cewa lallai ya kamata ya fito ya gaya ma al'umma dukkanin kadarorinsa, wato wannan kadarorin da in ya fito ya faɗa zai nuna cewa shi wannan mulkin nasa ana yin shi ne a buɗe da kuma gaskiya. Sannan sun ƙara daga cewa ya kamata a yi ma wato wannan kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima inda za a ga cewa gwamnoni da kuma ministoci da duk wasu masu madafan iko kafin su hau kan karagar mulki su fito su gaya ma al'umma cewa ga abin da muka mallaka. Sannan idan ana tsakiya ga mulkin kuma a ƙara su ƙara fitowa a bincika a ga nawa ne yanzu kuɗinsu, bayan kuma sun sauka su ƙara fitowa a bincika a ga abubuwan da suka ƙara mallaka wato na kadarorinsu.
Malam Abdulkadir, me zaka ce akan wannan kira da ƙungiyar ta Serap ta yi?
Gaskiya abin da ƙungiyar Serap ta yi magana haka ne, wanda daman akwai shi a doka. Cewa kai shugaba idan ka hau za ka tsaya takara, tun za ka tsaya takara za ka ce ina da kadara kaza. Ka dukiya na da ya kai kiman abu kaza, da dukiya da farin kuɗi da dukiya abin da ya kai kiman kaza. Idan ka zo sauka za ka ce ina da kima, ina da abin da ya na mallaki abin da ya kai kaza. Wanda akwai a doka daman ai. Ana faɗa. Amma shin faɗan da ake yi wani irin faɗa ake yi? Faɗan da yake tabbata cewa lallai abin da kake da shi kake faɗa, ko kuma abin da yake aljihunka guda uku sai ka ɗauko na saman aljihu sai ka ce ga abin da na mallaka. Abin da yake aljihun ƙasa sai ka ɓoye shi. Ni abin da na gani, abin da yake sa mafi yawan shugabanninmu suke jin tsoron faɗan ƙadarorinsu ko su faɗi asalin dukiyansu kafin su hau, shine asali a zuciyarsu akwai in sun hau za su saci dukiyan al'umma. Wanda kuma in sun hau ɗin kuma tabbas suna satan dukiyan al'umma. To kaga muddin ka fito ka faɗi asalin abin da yake dukiyoyinka, ƙadarorinka na zahiri, idan ka sauka, idan ka faɗi abin da ba shi ba, ana gani za a ce eh to nawa ka samu, an san daga hawanka a matsayinka na shugaba kaza ne salarinka, kaza ne allowances naka, idan ka fita kaza kaza, komai duk abin da kai za a iya kiyasta. Tun da kaga daga hawan Buhari lokacin da har ya sauka an kiyasta cewa ya fita a Najeriya, ya fita zuwa waje ƙasashen waje so kaza. Kaga an san a kowane fita shugaban ƙasa yana da allowance kaza. To kaga in dai har haka zai tabbata, to me kenan? Kaga dole za a iya sanin abin da ya samu. Za a iya to kuma ya ci nawa, kuma ya expensive, dole za a san abin da ya mallaka. To amma mafi akasarin abin da yake faruwa shine za ka tarar sai dai idan har shugaban ƙasa zai fito ya faɗa, to idan har ya faɗa zai iya ba da damar mataimakin shugaban ƙasa zai iya fito ya faɗi nashi, haka ministoci za su fito su faɗi nasu, gwamnoni za su fito su faɗi nasu. Idan shugaban ƙasa ya fito ya ce dukiya na kaza ne ko ƙarya ya mana, to kaga ta tabbata dole gwamna zai fito ya faɗi dukiyan shi.
To amma wai idan aka ce ya fito ya faɗa, shin ina ce za a nemo masu ƙididdigan dukiya ne su fito su yi bayani su ƙididdiga kuɗin, ba wai shi kawai karan kanshi ce ina da kaza ba bayan nasa kuma ce ina da kaza? Kaga in wannan faɗan ne kawai ai kowa zai iya zuwa ya faɗa.
To yanzu ƙarƙashin irin wannan faɗan, Malam Umar, akwai wani gwamnan da ya ci election da 'yan jarida suka ƙididdiga kuɗin shi, aka faɗi kuɗin, ya fi ƙarfin hankali shi da kanshi daga baya ya fito yake ƙaryata al'umma cewa kuɗin nan ba haka ba ne. Saboda kuɗin da aka faɗa in dola aka faɗi adadin kuɗin ba ma in naira ba. Sai daga baya kuma wani labari yake fitowa na cewa lallai yana da alaka da tsohuwar ministan Goodluck, wanda ita ma ana zarginta da almundahanan kuɗi fiye da yadda baka tsammani tana. To kaga me ya nuna kenan anan? Lallai akwai irin wa'annan abubuwa ɗin. Suna da kuɗin kuma suna ɓoye kuɗin ne saboda in sun shigo wani kuɗin ana shigowa da shi ne ba a halal ba. Amma idan an shigo ana halasta shi ne a cikin zama wannan kujerar. Wani kuɗin kuma babu shi, idan an shigo a cikin wannan kujeran ake neman wannan kuɗin. To shi yasa mafi akasarin su suke jin tsoro. Amma yanzu idan shugaban ƙasa ya ansa, tun da ƙungiya ta tura mara sako, in ya ansa ya ce eh tabbas, kaga ina tunanin su wannan ƙungiya za su iya bin diddigi cewa lalle su bincika ko da a sirrance ne, a san in ka ɓoye go a cikin 10 dai, in ka ɓoye bai wuce uku ya ɓoye ba, dole bakwai zai fito. To kaga bakwan nan a ciki in ko uku ne na mutane ka sata dai, bakwan nan in ya fito za a iya samun abin da za a iya kama. To ina gani gaskiya da shugaban ƙasa zai ji wannan kiran nasu kuma ya ansa, da idon da duniya za ta kalli Najeriya a matsayin ƙasar da take bin doka kuma take da kyautatawa wajen yin adalci. Amma in ya ƙi fitowa ya faɗi hakan, kamar zai nuna cewa lallai abin da ake zargin mu ya tabbata cewa shugabanninmu suna da almundahana, suna satan dukiyoyin ƙasa ɗin.
Bari mu je wannan labarin a gurguje. A cikin jihar Niger, wasu 'yan ta'adda sun kama wani fasto nan bayan sun yi garkuwa da shi kuma sun karɓa kuɗin fansa, daga bisani kuma suka kashe shi. Ire-iren irin wannan abubuwan ya sha faruwa a musamman a yankinmu na arewa, na arewacin Najeriya. Wannan ba wani abu bane wanda yanzu abun ya zamanto kamar ruwan dare, wanda zaka ga an kama mutum sai bayan ya riga iyalan shi sun sai da kadarori gabaki ɗaya, sun samu sun miƙa musu, sannan kuma sai ka ga cewa ku zo a zo a ɗauki gawar shi a waje kaza.
Malam Abdulkadir, kana ga wani hanyoyi ne ya kamata gwamnatin tarayya da jami'an tsaro da kuma su jihohi da kuma 'yan gari gaba ɗaya kamata su bi domin daƙile irin faruwar irin wannan abu?
Gaskiya na bibiyi labarin, na gani pastor, ina ji kaman ko yana pastor ne a wani coci da yake irin ECWA ɗin nan ko na arewacin Najeriya. To a Neja. To gaskiya kusan abin da yake faruwa, kusan na ji kaman har ai an biya kuɗin fansan shi, har sun kamo hanya dan da shi da matar shi aka ɗauka.
Aka ɗauka, eh.
Har an fito, sun fito sun kama zuwa sun sake su akan za su tafi, sannan daga baya su 'yan kidnapping din suka canja shawara, suka sake ɗauko shi, suka shiga da shi, suka kashe shi. Matan ne ta fito take ba da labarin gashi an kashe shi. To gaskiya ni ina gani a irin wannan mataki da gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗauka, wanda a kullum har kullum za ka ji wasu gwamnoni suna kuka cewa gwamna ba shi da police, ba shi da soja, ba shi da DSS, ba shi da civil defense. Gwamnatin tarayya in dai har da gaske take wajen ɗaukar irin wa'annan mataki, akwai wa'anda gwamnati ita ta sani kuma al'umma sun sani suna da ƙwarewa akan wannan harkar.
Sosai.
Dan shi abu baka ɗaukan wanda bai ƙware a kai ka ɗauka ka bashi ba. In ka ɗauki wanda bai ƙware ka ɗauka ka bashi ba, to kullum kana ba kanka wahala ne in kullum zaka ɗauki sabo. Tunda ta'addancin nan zaka tarar a cikin masu ta'addanci zaka samu yau akwai wanda ya fara ta'addancin nan yau kusan shekara 5 a nan yankin kenan. In ka koma ta yankin mu na North East, zaka tarar akwai wanda kusan shekara 10 yana cikin wannan ta'addancin. To ya kake tunanin mutum yana abu guda ɗaya har tsawon shekara 10 ko 7 ko 8? Kai da yau aka ɗauko ka dan an je an baka horo, wani ya yi tsaya a ya ma bayani, ya ma bayani, sai ya ɗauki bindiga ya baka ya ce ka je ka yi, ta ya za ka je ka cin masa? Amma duk wanda ya yi ya sana da ƙwarewa akan abun, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, kuma duka ya ci nasara. Me yake nunawa? Kaga ya zama ƙwararre ne akan abun.
Sosai.
Kaga da ya kamata gwamnati ta duba irin wa'annan ƙwararrun. Kullum ni ina faɗa akan irin abin da ya shafi kidnapping. Gwamnati ta duba irin wa'annan ƙwararru. A kullum ina faɗa abin da ya shafi kidnapping ba aiki ne na yaƙi na soja ba.
Sosai.
Yaƙi na soja, soja mafi yawa yana yin abin da ya zamanto ba wani hub ne sai yaƙi. Su kuma aiki na kidnapping nan, saboda idan an je wajen akwai mutanen da suke da rai ake so a cece su a wajen. Za ka tarar idan wajen yin ceton su ne, in ba an samu ƙwararrun sojoji ba, kuma an tafi da kayan aiki da ƙarfi sosai, an cimma wannan 'yan tawayen, cin musu ma da za a yi fa ba wai za a kama su ne mafi akasari ba, ana kama su ba ne, sai dai a kore su sai su gudu su bar wa'anda ake buƙata sai a kama. Ko kuma in an kore su daga baya sai a bi su a kashe su ko a kama wanda za a kama. Amma kaga da aikin nan gwamnatin tarayya za ta yi aiki da mutum guda biyu wanda ta ba su ƙarfi su zage su yi aikin nan da gaske, kamar jami'an DSS, 'yan sandan farin kaya. Duk wani abu da ka sani suna da ido a kai. A ba su ƙarfi a ce su yi aikin nan da gaske. A ba su wani yanki na aikin nan a ce ku za ku yi. A haɗa su da jami'a ko wani department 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 na gidan police wanda daman sun ƙware akan irin wannan aikin. A duba irin ƙwararru wanda suke, a ɗauko su a kawo su. In wa'ansu suna nan a dawo da su, in wa'ansu sun tafi ma a iya za a iya. Akwai wani lokacin da na ga wani DPO a nan Neja, a Neja. Mina ne ko ina ne nan, ya ba da irin wannan shawarwari cewa wannan yaƙin a ebi tsofin polisa wanda suka yi ritaya, in ma har wa'anda suna nan ba za su isa ba. A yi amfani da yawa. A ce a ebi a ƴan ta'addan gabaki ɗaya mutum nawa ne? A jejin sun kai mutum miliyan 5 ne? Ba su kai ko mutum miliyan 2 ba.
Sosai.
A ibi mutanen da ma'aikatan da suka yi ritaya da wanda suke nan da wanda suka san, akalla a ce mutum miliyan 10, a zuba su a dajin, ko da hannu za su kama su.
Sosai.
To amma sai kaga an sake, a ce ma akwai 'yan ta'adda a wajen da ana tsammanin 'yan ta'adda sun kai mutum 100, sai kaga an tura sojojin da bai wuce mota biyu, mota uku ba. Ta ya kake tunanin za su yi wannan aikin? Kaga dole a cimma. Sannan kuma ɓangare na biyu, su ma mu ma mutane haka civilian muna da namu gudunmawar da muka bayar. Yanzu kamar wannan mutumin shi pastor, an tattara ƙarshe shi, an tattara kadarorin shi ne an siyar, an ɗauka an je an bayar, kuma an kashe shi. Daman me aka yi gudu?
An kara kashe shi.
An yi gudun mutuwa. Kaga abin da kwanaki El Rufai ya faɗa cewa shi ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba, baya goyon bayan a biya wannan kuɗin fansa. The moment ana biyan kuɗin fansa, The moment yana nuna cewa me kuna sake ƙara musu ƙarfi ne. Kamar wasu yanki ne, yankin Zamfara. Suna amfani da idan suka ko kwanaki na ga akwai wani report da na gani a nan Kaduna, wajejen Kaciya. Wani ma'aikaci ne na CBN, director ne na CBN. An yi kidnapping nashi. Ransom kuɗi da aka je aka biya wajen biyan wannan nashi kusan almost kusan miliyan 220. Kuma kuɗi da aka ɗauka aka kai cash aka kai. Har da mashina. To ya kake tunani ka kai wa mutum kuɗi miliyan a ina miliyan 220 ko miliyan 220 like haka?
Kaga in ka kai gobe dole ma zai ƙara.
Kaga gobe dole zai ƙara.
Sosai. Sosai.
Ya kake tunanin haka? Kuma a cikin wannan kuɗin kaɗin ne zai samu ya je sake siyan makamai manya, wanda in ka duba ka ga makaman da suke aiki da shi manya-manyan makamai suke amfani da shi. Ni ina gani da shawara 'yan Najeriya su ba wa gwamnati shawara. A duba akwai mutanen da suna da ƙwarewa a kai. Akwai 'yan sanda wanda suna da ƙwarewa a kai. Misali akwai mutum ɗaya, biyu, uku wanda da za a iya ɗauko su a duba halin da suke ciki. A ce musu ku yi mana aiki kaza. In ma suna da wani abu ne a ce ku yi aiki kaza domin ku wanke mana bukatunmu. Kaga da za a samu sauƙi.
Sosai.
To gaskiya ina gani da za a yi hakan da zai fi insha Allah.
To masu kallon mu, a nan da mu dasa aya a cikin shirin namu na sharhin jaridu. A madadin hukumar gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, sai kuma bakon namu Abdulkadir Muhammad, ni Umar Salisu da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.